Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa sabon babban mai bashi shawara akan tattalin arziki. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ce matakan da ake ɗauka na kawar da 'yan bindiga ba za su isa ba har sai an ƙona dazukan Arewa. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta bayyana cewa wa'adin da ta saka na baiwa fasinjoji damar hawa jirgin ƙasa kyauta ya cika a yau Talata. Shahararren ɗan bindigar nan Bello Turji ya saki mutane 52 da ya garkuwa da su a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 1 ga watan Jumada Akir shekara ta 1443. Bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Dr. Doyin Salami a matsayin babban mai bashi shawara akan harkar tattalin arzikin Najeriya PIEC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi ne domin ya dinga bashi shawara akan harkar tattalin arzikin Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina shi ne ya bayyana hakan a yau Talata. Dr. Doyin Salami ya zamto mutum na farko da zai dinga baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara akan tattalin arziki domin cika ƙudurin gwamnati wanda ta ɗaga a yayin yaƙin neman zaɓe. Haka kuma zai dinga sa ido akan dukkanin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren tattalin arziki domin samar da ci gaba. Gwamnatin Shugaba Buhari ta sha alwashin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya tun gabanin samun mulkin ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ya kamata a ƙona dukkan dazukan da ke arewacin Najeriya domin daƙile ayyukan 'yan bindigan da ake fama da su a ƙasa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Arise. Ya ce matuƙar aka ƙone bishiyun da ake cikin dazuka za a samu raguwar ayyukan 'yan bindigan. Kuma mutanen da ke yankunan da abin ya shafa za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali har ma su koma su ci gaba da gudanar da shuka amfanin gona. Ya ƙara da cewa tunkarar 'yan bindiga ba zai magance ta'addancinsu ba sakamakon idan an kore su daga wani garin za su koma wani garin daban. Ya ce ya kamata a tura jami'an tsaro dukkan jihohi shida waɗanda suke fama da 'yan bindiga, ciki har da jihar Neja, domin su buɗe musu wuta ta sama da ƙasa. Kuma yin hakan ne kaɗai zai magance matsalar 'yan bindigan, duk da cewar hakan zai shafi wasu da ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar Al-Ihsan Development Association and Foundation ta kawo ziyara ƙulla alaƙa da mujallar Matashiya. Sakataren ƙungiyar Mustapha Lawan Yunus ya jagoranci ayarin 'yan ƙungiyar domin ƙulla alaƙar aiki don ciyar da al'umma gaba. Amina Tahir Muhammad na ɗauke da rahoton.
Sakataren ƙungiyar Mustapha Lawan Yunus ya bayyana cewa maƙasudin zuwa ziyarar tasu domin ƙulla alaƙar zumunci da mujallar Matashiya ta yadda za a kawo ci gaba a cikin al'umma. Ƙungiyar Al-Ihsan Development Association da ke zaune a unguwar Rijiyar Lemo layin Ɗaiba sun kawo ziyarar ne ranar Litinin. Ƙungiyar Al-Ihsan tana aiki ne domin tallafawa marayu waɗanda suka rasa iyaye da gyaran maƙabartu da tallafawa wasu makarantun da kayan karatu da kuma samar da kwatoci a unguwanni. Ƙungiyar ta kwashe tsawon shekaru 13 tana gudanar da ayyuka domin samar da ci gaba a cikin al'umma. Sakataren ƙungiyar Mustapha Lawan Yunus ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da tallafawa dukkan masu buƙata domin kyautata rayuwarsu da ma sauran mabuƙata.
Ainihin share kwata da kuma magudanan ruwa. Akwai kuma aikin da ake yi na tsaftace maƙabartu na wannan unguwa mai albarka. Akwai kuma aikin da ake yi Na kai wa makarantu ziyara da ƙarfafa musu gwiwa da wannan malamai wajen cewa an ga aikin da suke yi na renon yara ko kuma na tallafawa yara wajen su yi karatu domin su zama wasu abubuwan da za su tallafa al'umma kuma su taimaki kansu a wannan rayuwa.
A nasa ɓangaren, shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim ya bayyana jin daɗinsa a bisa ziyarar da suka kawo. Sannan ya tabbatarwa da ƙungiyar a shirye mujallar Matashiya take domin bayar da gudunmawa ta ɓangaren yaɗa ayyukansu a lokutan da suka dace. Sannan ya buƙaci shugabanni da mambobin ƙungiyar da su ci gaba da jajircewa, kasancewar ayyukan al'umma na tattare da ƙalubale daban-daban. Amina Tahir Muhammad a labaran Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 080963992, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, kowanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta bayyana cewa kyautar tikitin jirgin ƙasan da ta bayar domin girmama Kirsimeti da sabuwar shekara ta ƙare daga yau Talata. Mataimakin shugaban hukumar ta NRC shi ne ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a yau a Abuja. Yana mai sanar da dukkan masu tafiye-tafiye kyautar garaɓasar za ta ƙare ne daga yau da misalin ƙarfe 6 na yamma. Ya ƙara da cewa tun bayar da kyautar ne ta hanyoyin sadarwar zamani yadda mutane za su iya zirga-zirga kyauta albarkacin Kirsimeti da sabuwar shekara. Hukumar ta ba da kyautar tafiye-tafiyen ne tun daga ranar 24 ga watan Disamban da ya gabata zuwa 4 ga watan Janairun da muke ciki. Shahararren ɗan bindigar nan wanda aka fi sani da Bello Turji ya saki mutane 52 waɗanda ya yi garkuwa da su tsawon lokuta da dama a jihar Zamfara. Wata majiya ta shaidawa manema labarai cewa Bello Turji ya saki mutanen ne bayan zaman sulhun da aka yi da shi a Zamfara. Tun a watan Disamban da ya gabata Bello Turji ya aike wasiƙa neman sulhu fadar sarkin garin Shinkafi, inda ya bayyana cewa zai rungumi zaman lafiya a jihar. Bello Turji shi ne ɗan bindigan da ya ƙware wajen kashe mutane tare da yin garkuwa da su a garuruwan Shinkafi da Sabon Birni da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Zamfara da Sokoto.
Ana zargin ɗan bindigar da kasancewarsa guda cikin jagororin 'yan bindiga da ke kai hare-hare tare da halaka mutane da dama. Bello Turji shi ne wanda ya garkuwa da mata a garin Sabon Birni da Isa da Ƙauran Namoda da ke kan hanyar zuwa garin Shinkafi. Ƙungiyar IPOB masu rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra ta haramta wa 'yan ƙabilar Ibo cin naman shanu da kuma yin taken Najeriya a dukkan wuraren bukukuwan al'adunsu har ma da makarantunsu. Kakakin ƙungiyar shi ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta kafa dokoki guda bakwai ga 'yan ƙabilar, wanda ta bayyana cewa dokokin sabuwar shekarar 2022 ne. Ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da yin ƙoƙari matuƙa domin a sako mata shugaban ƙungiyar Nnamdi Kanu. Sannan ƙungiyar ta IPOB ta ce za ta gudanar da zanga-zanga a ko'ina a faɗin duniya. Haka kuma ta ce za ta samar da wani sabon tsarin ilimi na ƙungiyar ta IPOB. Sabuwar dokar ta ƙara da cewa ta hana yin taken Najeriya a dukkan yankin ƙabilar ta Ibo. Sannan ƙungiyar ta haramta wa 'ya'yan ƙungiyar cin naman shanu daga watan Afrilun shekara ta 2022 da muke ciki. Ƙungiyar ta ce daga ranar 30 ga watan Mayun shekara ta 2022 mai zuwa za su fara bikin ranar samun 'yancin kai a yankinsu. Kuma ta sanya wa 'ya'yan ƙungiyar da su dinga girmama shugabannin ƙungiyar. Kuma ta sanya wa 'ya'yan ƙungiyar da su dinga girmama shugabannin ƙungiyar a kowanne mataki. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.